بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yini na wato Litinin, yau 15 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai kenan da bakwai ne ko yau?
Biyar ne.
Eh?
Biyar ne.
Yau biyar? Wacce ta yi daidai da 5 ga watan Januwari shekara 2026 bayan miladiya. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road bayan Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. A halin yanzu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi na Adda'u Wad-Dawa. Yake cewa wa fi hadithin akhar, ya zo a wani hadisin na daban. Bayan mun yi karatun hadisai da dama a jiya, to yau ci gaba ne. Yace idza asbaha Ibnu adama, idan dan adam ya waye gari, fa innal a'dha'a kulluha tukaffiru lisan, gabobin shi baki ɗayansu suna kankare wato harshe, ta kulu suna ce ma harshe, ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah game da mu, ma'ana ka ji tsoron Allah kada ka kai mu zuwa ga halaka. Fa inna ma nahnu bika, mu gare ka muke. Fa idza istaqamta istaqamna, idan ka daidaita mu ma sai mu daidaita. Wa in i'wajajta i'wajajna, in kuma ka karkace mu ma sai mu karkace. Wannan hadisi ne hasan, yana cikin wato Sunan Tirmidhi, hadisi ne hasan. Abinda gabobi suke faɗi ma ɗan adam kenan. Wa qad kana ba'du as-salaf yuhasibu ahaduhum nafsahu fi qawlihi yawmun Harun wa yawmun barid. Wato wani daga cikin magabata ya kasance ɗayansu yana makan shi hisabi cikin cewar shi yini mai zafi da kuma yini mai sanyi. Wala qad ru'ya ba'd al-akabir min ahli al-ilmi fi an-nawm ba'da mauti. Wato an ga ɗaya daga cikin manyan malamai a bacci bayan ya mutu, wani ya yi mafarki da shi. Fasu ila an hali, sai ya tambayi wannan malamin game da halin da shi yake ciki. Ma'ana ya yi bacci sai mafarki da malamin shi da ya daɗe da mutuwa, sai ya tambaye shi game da halin da yake ciki. Wakala sai yake cewa ana mawqufun ala kalimatin qultuha, ni ina nan an tsayar da ni, an hana ni sakat dan saboda da wata magana da na faɗe ta. Qultu, na ce, ma ahwajan nasi ila ghaithin? Fa qila li wa ma yudrika ana a'lamu bi maslahati ibadi. Wato cewa ne wato mamakin buƙatuwar da mutane ke da shi, ma ahwajan nasa sai ya zama ta'ajjub kenan, ma'ana ko kuma ya zama ala su'al, ma'ana kenan ma ahwajun nasi ila ghaithin, menene buƙatuwar mutane zuwa ga wato agaji daga Allah. Faƙila li, sai aka ce min, wa ma yudrika, me ya sanar da kai? Ana a'lamu bi maslahati ibadi, ni na fi kowa sanin maslahar bayina. Wato shi ya nuna cewa bayan Allah na cikin buƙata, kuma bukatan nan ta tsananta, suna da bukatan Allah ya yi musu agaji. Sai aka ce mishi, to kai me ya kai ka haka iya sanin haka? Sai Allah yake cewa in dai bayina ne, duk abin da yake maslaha a gare su, aini ne ke sanar da haka.
Wannan shine abin da yasa aka tsaye da shi, aka dakatar da shi. وقال بعض الصحابة لخادمه يوما: هات في السفرة نعبث بها. ثم قال: استغفر الله، ما أتكلم بكلمة إلا وأنا أخطمها وأزمها، إلا هذه الكلمة خرجت مني بغير خطام ولا زمام، أو كما قال. Wato وقال بعض الصحابة, wani daga cikin sahabbai ya ce, li khadimihi, ga yaron shi da ke mai hidima, ma'ana ga mai mishi hidima, yauman, ya faɗi mishi wata rana, hatili as-sufra na'bas biha, je ka kawo mana abin da za mu ɗan wato samu nishaɗi kamar nau'in wasa da shi. Sun maƙala, sai ya ce mishi, istaghfirullah, ka nemi yafiyar Allah tun da ka kawo maganar wasa. Shine sai yake cewa, ma atakallamu bi kalimatin, babu maganar da nake faɗi, illa wa ana akhtumuha, sai kaga wannan maganar ina mata linzami, ma'ana ina takatsantsan, wa azimuha, kuma ina sa mata da baibaye, illa hadhihi kalima, sai wannan kalmar ne, kharajat minni bi ghairi khitamin wala zimamin, ta fito da gare ni ba tare da na mata linzami ba, ba tare da mata da baibaye ba, ban tauna ta ba, au kama qala, ko kamar yadda ya ce. Wa aisaru harakatil jawarih harakatul lisan. Kuma idan kaga duk motsin da gabobi suke yi, wanda yafi kowanne sauƙi shine motsin harshe. Wa hiya adarruha 'ala al-'abd, duk da ita ce tafi, duk da harshe ne yafi saukin motsi a jikin mutum, to amma shi yafi cutar da bawa. Babu abin da ke cutar da bawa a cikin gabobin shi baki ɗaya kamar harshe. Wakhtalafa as-salaf wal khalaf, magabata da waɗanda suka zo bayan sun yi saɓani. Hal yuktabu jami'u ma yalfizu bihi aw al-khairu wash-sharru faqat? Shin duk abin da harshe ya furta ake rubutawa, ko alheri da sharri kadai ake rubutawa? Ala qawlini, an samu zantuka biyu. Azharuhum al-awwal, wanda ya furin jaya shine na farko, cewa duk abin da harshe ya furta ba sai lalle abin da ke ɓangaren alheri da sharri kadai ba, a'a, kowanne, hatta abin da ke wajensu, shi ba alheri ba, shi ba sharri ba, duk sai an rubuta. To kaga motsin harshe yana da tsanani, yana da tsananin cutarwa ga mutum, dole a yi taka tsantsan. Wa qala ba'd salaf, wani daga cikin magabata ya ce, kullu kalam ibn adama alaihi la lahu illa ma kana min dhikrillahi wa ma wala. Duk magana da dan adam ya faɗi wato tana kan shi, sai dai abin da ya kasance na ambatan Allah da abin da ya jibinci haka, wannan shine abin da zai amfane shi. Amma duk abin da ka faɗi za a auna, aunawan cewa menene wannan maganan ya kunsa, ya ƙunshi alheri ko ya ƙunshi sabanin haka. Abin da kawai kake da kuɓuta kai sai abin da ya shafi zikiri. Shi yasa sai mun dinga takatsantsan game da maganganun da muke yi, musamman mu da muka zo da zamanin fitina, musamman saboda fitina ta irin social media da maganganu iri-iri, to sai an dinga aunawa. Wa kana Siddiq radiyallahu anhu yumsiku bi lisanihi wa yaqul. Abubakar Siddiq, Allah ya yarda shi, ya kasance yana kame harshen shi kuma yana cewa, hadha awradani al-mawarid, wannan ne ya gangarar da ni zuwa duk mahalaka, duk wata halaka wannan ke kai ne. Wal kalamu asiruk, shi ko zance fursunanka ne, kai kake tsare da shi, in ka ga dama ne kake saki, kamata yi ka ci gaba da tsaron zancenka, amma in kai sakaci to zancen shi kenan sai ya guje daga gare ka, in kuma ya tashi fita sai an bibiye ka wurin tambaya. Fa idan kharaja min fika, idan zancen ya fita daga bakinka, sirta asirahu, ka waye gari kai ne wato fursuna, zancen ka fursunanka ne, amma in ka sake shi to kai zaka waye gari ka zama fursuna. Wallahu inda lisani kulli qa'il, Allah kuma na nan a wurin harshen dukkan mai faɗi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani zance da yake furtawa shi mutum sai kaga cewa a nan tare da shi Akwai wanda ake ce ma raqibun atidun, ma'ana mala'ika ne wanda yake mai kula da kai, wanda yake kuma bai rabuwa da kai, yana nan tare da kai, da alheri sai ya rubuta, da sharri sai ya rubuta, sai dai ka nemi yafiyar Allah. Wa fil lisani afatani azimatani, harshe na da aibi biyu. In khalusa al-abdu min ihdahuma lam yakhlus min al-ukhra, in bawa ya kuɓuta daga ɗayan ɗayan, to ba zai kuɓuta da ɗayan ɓangaren ba. Aibin da harshe ke da shi guda biyu, akwai afatul kalami, aibin zance, shin yaya maganar da ka faɗi yaya take? Wa afatul sukut, da kuma aibin shiru. Akwai inda za a zo da magana bai kamata ka shiru ban an yi magana sai ka ba da amsa, ka ba da mafita, bai kamata da ayi wannan ba. To kaga zance duk shi ke da wayannan abubuwan, akwai afatul kalam da kuma afatul sukut. Wa qad yakunu kullum minhuma a'zamu ithman min al-ukhra fi waqtiha, kuma kowanne daga cikinsu zai iya zamowa ya fi girman zunubi daga ɗaya a lokacin da ya dace. Akwai lokacin da in kai shiru hakan zunubi ne, don me yasa ba kai magana ba? Akwai kuma inda in kai maganan hakan zunubi ne, me yasa kai magana ba ka tsare zancen ba? Fasakitu anil haqqi shaytanun akhras, wanda ya ga gaskiya amma ya yi shiru ya ƙi faɗinta, to wannan sunan shi beben shedan, shedan ne amma bebe. Asin lillahi, ya zama mai wa Allah sabo, mura'in, ya zama mai yin riya, mudahinun kuma ya zamanto mai munafunci, ta so yake wato ya zamanto wai a tsagaita wuta, wai dan kada wata fitina ta faru, shi yasa ya yi shi. Idza lam yakhaf ala nafsi, idan baka ji wa kanka tsoro ba. Wal mutakallimu bil batil, shi kuma wanda in zai yi magana, maganar da zai faɗi ƙarya zai faɗi ko ɓanna zai faɗi, shaytanun natiq asil lillah, shi ma shaydan ne mai ɗumi, mai surutu, mai kuma saban Allah. Wa aktharul khalqi, mafi yawancin halittun Allah, munharifun fi kalamihi wa sukuti, zaka same su sun karkace wurin abin da suke faɗi na magana, ko sun karkace sakamakon shirun da suka yi, amma sai suke ganin kamar alheri ne. Fahum baina hadaini nau'aini, saboda haka su suna tsakanin wannan nau'in guda biyu. Wa ahlul wasat, amma wanda suke tsaka-tsaki, wa hum ahlus siratil mustaqim, su ne ma abota hanya wacce take mai kakkiya. Su wannan kaffu ko kaffau alsinatahum anil batil, shine suka kame harshen su daga barin duk wata banna. Wa atlaquha fima ya'udu alaihim naf'uhu fil akhirah, amma kuma sun saki harshen wato cikin abin da zai dawo musu da amfani a lahira. Fala yura ahaduhum yatakallamu bi kalima, ba a ganin ɗayansu yana wata magana, ta zahabu alaihi da'i'atan bila manfa'a, wacce za ta tafi a gare shi ta tozarta ba tare da samar da wani amfani ba. Fadlan an tadurruhu fi akhirati, maimakon ta cutar da shi a lahirar shi. Wa innal abda, lalle bawa, la ya'ti yawmal qiyama bi hasanatin, bawa a gobe kiyama zai zo da kyawawan aiki, amsalil jibali, kaman duwatsu. Fa yajidu lisanahu, sai ga harshen shi, kad hadamaha alaihi kullaha, ya rusa mai duk wannan aikin da yayi. Wa yati bi sayyi'atin amsalil jibal, kuma bawa zai iya zuwa da miyagun ayyuka wanda sun kai girman duwatsu. Fa yajidu lisanahu, sai ya tarar da harshen shi, kad hadamaha, ya rusa duk wayannan miyagun ayyukan. Me dalili? Min kasrati zikrillahi azza wa jalla, dan saboda yawan ambatan Allah wanda ya buwa ya girmama, wa mattasala bihi, da abun da ke da alaka da ambatan Allah, yawan zikiri, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, wala ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, allahumma salli ala muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali ibrahim, wa barik ala muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali ibrahim innaka hamidum majid. Karatun qur'ani, koyan karatun qur'ani, koyar da karatun qur'ani, duk wannan aikin saban da yayi wanda sun kai kaman duwatsu, duk wannan zikirin da sai ya rusa su. Wannan tabbataccen abu ne.
Allah madaukin sarki ya samu dace. Wannan fasali ya kare, sai faslun madkhalul khutuwat. Yanzu wannan rabewa zai mana magana da wata irin mashiga, wato ta zambiya, taku bayan taku. Wa ammal khutuwat, amma su zambiya ko taku, fa hafizaha bi alla yanqula qadamu, fa hifdhuha, ko tsare su shine bi alla yanqula qadamuhu illa fi ma yarju thawabuhu inda Allah ta'ala, shine ke tsare kafashi sai dai cikin abin da yake kaunan samun lada a wurin Allah madaukakin sarki. Fa in lam yakun fi khutahu mazidu thawab, idan dai a tafiyar da zai yi babu wani daɗe na lada, in dai tashi da zaka yi kai tattaki babu lada a kai, to falquhudu anha khairul lahu, ya zauna kada ya taka din yafi mishi alheri. Wa yumkinuhu an yastakhrija min kulli mubahin yakhtu ilayhi qurbatan yataqarrabu biha wa yanwiha lillah. Kuma zai iya yiwuwa ya zamanto cewa ya fita ko ya fitar daga dukkan abin da yake halal, zai yi tattaki zuwa gare shi, ya zamanto an samu wato kusanci wanda ya takarrabu biha, zai nemi kusancin hakan, wa yanwiha, kuma yayi niyan hakan, lillahi, ga Allah. Fatakawu khutahu qurba, sai ya zamanto cewa tattakin da yayi ya zame mai wato aikin lada ko aikin kusantar da shi zuwa ga Allah. Wa tanqalibu adatuhu ibada, sai ya zamanto cewa abin da yake al'adar shi ta juye ta zama ibada. Wa mubahatuhu ta'at, abin da yake halal ne, a ɓangaren halal yake, sai ya juye ya zame da'a. Walamma kanat al'asratu asratayn, yayin da ya zamanto cewa tuntube yana rabuwa zuwa gida biyu. Asratul rajuli, akwai tuntuban da mutum yake yi, ko kuma asratul rijli, tuntuban kafa, wa asratul lisan, da kuma tuntube na harshe. Sai mu gyara, ar-rijli ne ba rajul ba, mun gane ko? Asratul rijli, tuntube da kafa ke yi, wa asratul lisan, da kuma tuntube da harshe ke yi. Ja'at ihdahuma qarinatan ukhra fi qawlihi ta'ala, to ɗaya daga cikin su ta taho abun hadawa da ɗayan, wato kamar yadda ya tabbata cikin faɗin Allah mai rahama da ya ce wa ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama, bayan Allah na gari, allazina yamshuna 'ala al-ardi hauna, su ne suke tafiya a doron ƙasa wato cikin natsuwa. Wa idha khatabahumul jahiluna, a duk lokacin da jahilai suka fada musu, qalu, sai su ce majahilan, salama, mu aminci muke nema. To fa wasafahum, sai Allah ya sifanta su bil istiqama, da cewa su mutane ne masu tsayuwa kan addini, fi lafazatihim, cikin abin da duk suke faɗi, wa khutuwatihim, da kuma duk inda suke da tafiya da suke yi. Kama jama'a bainar lahazat, kamar yadda ya tara tsakanin wato kallo, wal khatarat, da kuma abin da ke tasowa, fi qaulihi ta'ala, ta inda yake cewa ya'lamu kha'inatal a'yuni, ya san abin da yake na ha'incin ido, wa ma tukhfi sudur, da kuma abin da kira za su ke boyewa, Allah na sanar da shi. Wannan fasali shi ma ya kare. Sai fasali na gaba ya ce faslun, rabewa, fi tahrimil fawahish, zai karantar da mu haramcin wato alfasha, ayyuka masu muni, wa hifzil farji, da kuma tsare farji. Duk inda ka ji an yi maganar ayyuka na alfasha, to ya shafi wato aikin da za a yi amfani ne wato da al'aura. Wa hadha kulluhu dhakarnahu muqaddamatan bayna yaday tahrimil fawahish wa wujub hifzil farji. Wannan baki ɗayan shi mun ambata su ne dan ya zame shimfiɗa cikin abin da yake na haramcin wato alfasha da kuma wajabcin tsare wato farji, ma'ana tsare al'aura. Faqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara, mafiya yawancin abin da ke shigar da mutane wuta, alfamu, baki, wal farju, da kuma wato al'aura, ma'ana abin da ya shafi me yake da suna tsiraici kenan, gaban mutum, wannan gaba ta al'auran mutum, su ne mafiya yawancin abin da suke shigar da mutum wuta, tare da kuma baki. Wayannan abubuwan guda biyu.
Su ne abubuwan da ke shigar da mutane wuta. Wa fi sahihaini anhu sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin Bukhari da Muslim da gare shi, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ce: la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath. Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abubuwa uku. Asaibu zani, wato bazawari mazinaci. Abinda ake nufi da bazawari mazinaci, mutumin da yake yanzu yana da aure, ko wanda yake ya taba aure ko da bai da aure yanzu, amma kuma sai ya yi zina. To wannan yana nuna mana cewa jinin shi ya halatta a tsari irin na shari'ar musulunci wacce Alkur'ani ya zo da ita da kuma sunnan manzon Allah. Wan nafsu bin nafsi, sai kuma abin da ya shafi wato rai a bakin rai, ma'ana duk wanda ya kashe wani kisa na ganganci, ya tabbata a gaban alƙali an tabbatar da wannan kisan, to shi wanda ya yi wannan kisan ya zama ana cewa rai a bakin rai. Mun fahimta ko? Hukuncin da za a yi kenan, rai a bakin rai. Wannan shine babban abin da zai zama da mutane wato lafiya, ya kuma sa kaga cewa ba za a dinga kashe-kashe ba. Walakum fil qisasi haya. Allah ya ce in dai kuna yin qisasi, wani ya kashe wani a kashe shi, to ko za ku samu wato ƙarƙashin haka za ku samu rayuwa, ba za a yi mace-mace ba, ba za a yi kashe-kashe ba. In dai wani zai kashe a kashe shi, to ba za a yi kashe-kashe ba. Haka abin yake. To yanzu kamar amnesty da ake cewa za a ba 'yan Boko Haram, za a ba bandits da kidnappers, to a sani cewa a ƙa'idan wanda duk ya tabbata ya yi kisa, gwamnati ba ta da hujjar ta ba shi amnesty. Shi wanda aka ma kisan, idan aka ce an yafe ma 'yan Boko Haram, an yafe ma bandits, an yafe ma kidnappers, to wanda yake da hujja ta inda ya kai kotu na abin da aka mai, to wannan yafiyar banda ita, dole za a bibi wannan haƙƙin akan wannan dan a yi hukunci. Amma tun da gwamnati ke da iko, inda gwamnati za su ce sun yafe musu, to ba a baka isa ka kai su kotu ba akan abin da suka yi a baya. Kana da hujjar sun kashe maka wani, ba ka ko ka kai kotun, tun da dama abubuwan Allahu musta'an, Allah ya kare. Wa tariku lidinihi, da duk wanda ya bar addinin shi, ya bar addinin musulunci, ya yi rida kenan. Al-mufariqu lil jama'a, wanda ya rabu da jama'ar musulmi, ya bar addinin musulunci, shi ma wannan wato jinin shi ya halatta. Amma wannan hukuncin wato gwamnati ne za ta yi shi, sai dai gwamnatin musulunci da gwamnatin da ba ta musulunci ba suna ƙiyayya da wannan hukuncin, ba su yarda da shi ba. Abinda suka yarda da shi shine tsarin bature da tsarin kafirai na cewa ba za a kashe mutumin da ya kashe wani ba, ba za a kashe mutumin da ya yi rida ba addinin musulunci ba, ba za a kashe mutumin da yake yana da aure ko ya taɓa aure kuma ya zo ya yi zina, aka kama shi ta hanyar shari'ar musulunci ko ya yi ikirarin cewa ya yi, duka su a wurin shari'ar bature ta wannan constitution ba za a kashe su ba. Saboda haka Allah shi zai yi hukuncin, za a gamu da shi. Allah ya kare mu. Wa hadha hadith, wannan hadisin, fi iqtirani zina bil kufri, ya nuna mana kenan an haɗa zina da kafirci. Wa qatlin nafsi, sannan kashe rai, nadhirul aya allati fil furqan, wato wannan kini ne ta yi daidai da ayat da ke cikin Furqan. Wa nadhiru hadith ibn Mas'ud, kuma hakan ya yi daidai da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Bada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil akthari wuqu'an, manzon Allah ya fara da abin da yake yawan faruwa, thumma billazi yali, sannan wanda ke biyo mishi baya. Wanne ne yake yawan faruwa? Wanda yake yawan faruwa shine wato zina, shi yafi kowanne yawan faruwa. Mutum da auren shi ya je yayi zina, ko bai da aure amma ya taɓa yin aure a baya ya zo yayi zina, hakan na yawan faruwa. To sannan kuma sai manzon Allah ya yi abin da bai kai wannan yawan faruwa ba, sai wan nafsu bin nafsi, rai bakin rai da ya ce. Wato mutane daga cikin ɗabi'ansu In ba wannan hukuncin, to za ka ga cewa zubar da jini zai yawa a cikin mutane. In dai babu hukuncin kisa, to zubar da jini zai yawa. Me yasa yanzu kaga zubar da jini yayi yawa? Saboda babu kisa. A rana ɗaya ba a Najeriya sai ka ji an kashe mutum 40. A rana ɗaya sai a kashe mutum 40. Yanzu ina mai maka tabbacin cewa inda za a dinga bincike tun daga sanda fitina ta soma faruwa zuwa yau, kusan wato a sati sai an kashe mutum su uku a sati. A cikin kwana 7 yana da wuya kwana 7 nan su kuɓuta baka ga wasu kwanaki an kashe mutane ba, ba ma a kashe mutum guda ba. To dalilin da yasa ake yin haka saboda ba a yin hukunci. Da ana yi, da ba za a yi ba.
Wanda ma suka bayyana kenan.
Eh, kashe-kashe da ake yi, da ana duk wanda ya yadda manzon Allah ya ce rai a bakin rai, da ana yi, to da babu wanda zai kisa. Dan ya san cewa to yayi kisa shi ma ƙarshen shi ya zo. To me amfanin kana ganin abin da zai halaka ka je kai? Ai mai hankali ba zai haka ba. To shi yasa zaka samu cewa da ce a'a, maganan kisa ba zai yi da ai ba. Shi yasa wani a ƙasar Saudiya ɗan sarauta ne, kisan ganganci ya kashe talaka, aka kai kotu, aka yi ta shari'a. Da yake su shari'ar su tunda ta musulunci ne, ba irin wannan ta shegantaka bace ba, sai a shekara 40 ana yi. Yanzu ni ina da yan uwa, ina jin sai a kwanan nan aka warware, shekara 40 ana shari'a ɗaya tsakaninsu da can wasu abokanan shari'arsu. Shekara 40 ana yi, sai a yanzu ne kotun ta kasa warwarewa saboda wannan tsarin na shaidanci na bature da aka zo mana shi. Shekara 40 ana yi. Shi yasa yanzu wasu suna nan yanzu suke yi, in yazo sun ce ma wallahi su sun fi son kayan marayu, ko fili ne sun fi so su ga filin marayu ne ko wani abu. Shine wannan bai da gata, in sun ci yana da wuyar bibiya, nan da nan sai su cinye. Ana nan ana haɗa baki da wasu daga cikin alƙalai, za a yi cimuci, a yi ta abun nan, a yi ta shari'a, a yi ta shari'a, abun ya ƙi gamawa, a yi ta fama a haka. Wani kawai lokaci guda kawai zai zo ya sayi rigima. Akwai lauyoyi na nan na ƙarya, miyagu azzalimai, da su za a zo a yi ta yi wannan shari'a ta tsiya da aka sa ta, wacce take goyon bayan zalunci, a fake da ita, da ita za a yi ta yi, a yi ta yi a haka, a yi ta zaluntar jama'a. Wani ma musamman in a nan arewa ne dama da yake babu juriya, musamman al'umman Hausawa da suke ba su da juriya, an riga an karance su. Za a ce ai in dai wannan ne kawai, in ma kana son ka kore su a dinga yawaita daga ƙara. Ka je an ɗaga ƙara, ai yau bai je bai bacci ba saboda za a shiga kotu gobe. In aka je aka ɗaga ƙara, aka sake zuwa aka ɗaga ƙara, an aka haka da yawa. In Bahaushe ne da yawa sai ya ce kawai shi ya gaji da abin, wasu harkokin shi ma sun wannan ɗin shi, sai a waye gari kenan sai a cinye abin. Da yawa haka ake yi. Ka gani. Ko kuma wasu abubuwan in sun taho, misali suka taho suka faɗo maka, haƙƙinka ne na komai, to a ƙarshe sai ya zamanto cewa sasanci za a yi, sai ka ɗauki wani abu ka ba su. Wanda da yawa haka ne. Kana da abinka baka sani ba, kana can ma misali ka rage baka kewaya ba, wani sai ya zo cikin sati 2 ko cikin sati 3 ya gine wurin, an tashi sai dai a zo a yi rigima, sai a ce sai dai a sasanta, a je a yi sulhu. Saboda haka sai ka ɗauki wani abu ka bashi. Mu kuwa ƙa'ida ta wannan, an wai suna da ƙa'ida, aka ce in an ma mutum ko da filin wani ne kai gini ka kai linta, to shi kenan fa sai dai a yi sasanci. To kaga mu kuwa ƙa'ida ta musulunci za a ce ne zo duk ka kwance ginin ka baki ɗaya, ka kwance shi tas, ka fita a filin. Duk wannan duk su ne suke kawo mana masifu da bala'o'i da ake fama da shi. Zalunci, Allah ya tsare mu daga zalimai. To shine malam yake ce mana fa zina aktsaru wuqu'an, zina ita ce tafi yawan aukuwa min qatlin nafsi, daga kisa. Wato in a gurin yawan malanta yawa wannan da yana faɗin zamanin shi, amma mu yanzu da zamani ya canza, wato kisa Allah kaɗai ya san irin adadin kisan da ake yi. Wa qatlun nafsi aktharu wuqu'an min ar-ridda, ya ce kisa kuma ya fi ridda yawan aukuwa.
Na'udhu billahi minha, amma muna neman Allah ya tsare mu daga haka. Wa aidan kuma ne fa innahu intiqalun min al-akbari ila ma huwa akbaru minhu mafsada. To wannan kaman tashi ne daga mafi girma zuwa ga abin da ya fi shi girman banna. Wa mafsadatu zina, bannan zina, munaqidatu li salahi alami, ita tana warware wato maslahar duniya ne. Abinda duniya ta gina a kai na alheri da maslaha, to ita zina tana warware haka. Fa innal mar'ata, lalle ita mace, idza zanat, idan ta yi zina, adkhalat al'ara ala ahliha, ta shigo da wato abun asha ga iyalinta, wa zawjiha, da mijinta, wa aqaribiha, da kuma danginta, wa nakasat ru'usahum bainan nasi, kuma ta karya wato kansu a tsakanin mutane. In hamalat min zina, in aka ce ta yi ciki, cikin zina, da zaran ta yi ciki, ciki irin na zina, to ta riga ta rusa wannan familin a cikin mutane. Duk darajar da suke da ita, wannan darajar ta riga ta ɓaci. Wa idza qatalat waladaha, idan ta kashe ɗanta, jama'at baina zina wal qatl, ta haɗa laifi biyu tsakanin zina da kuma kisa. Wa in hamalatu ala zawji, in kuma ta ɗauki wannan ɗan ta ɗauko wa mijinta, alhalin ba ciki shi ba ne ba, a ta ɗauko mishi wannan cikin, adkhalat ala ahliha, ta shigo da wani cikin iyalinta, wa ahlihi, da cikin iyalin shi, wata shigo ajnabiyan, wani na nesa, ta shigo da shi cikin wanda bai da alaka da su, laisa minhum, wanda bai cikin su, fa warithahum, zai gaje su, wa laisa minhum, bai cikin su, wa ra'ahum, zai ga mata daga cikin su, wa khalabihim, zai keɓanta da su kuma bai halatta ba, wanta saba ilaihim, zai kuma dangantu zuwa gare su, shi ma ya zamanto cewa ya shiga cikin wannan familin, ana kiran shi da wannan sunan, walaisa minhum, bai cikin su, ila ghairi zalika, zuwa wannan haka, min mafasid zinaha, dan bannan wannan zinar da ta yi. Malam da yayi daki daki, kun fahimci wannan maganar da yake yayi ko? Maganar da yayi daki daki yayi. Duk wanda ya zamanto cewa matar shi ta shigo mai da ɗan zina, to ƴan uwan shi da yake da su, da ƴaƴan ƴan uwan shi da yake da su, shi uban duk ba su da alaƙa da shi, amma bai sani ba. Ita ce kaɗai take da alaƙa da shi, alaƙar ta banza, alaƙar ta zina. Zai zo ya ci dukiyar uban, a ciyar da shi, a ilmantar da shi, uban da ba uban shi ba, da haka za a yi. Ya mutu ya gado, in wata sarauta ne ma ya gaji sarautan, in wata dukiyar ne ma ya gaji dukiyar, da abubuwa duk ya taho, duk saboda sharrinta. To shi yasa zina rusa duniya take yi. Duk wata maslaha ta duniya, to zina ke rusa ta. Wa amma zinar rajuli, amma zinan da mutum ke yi, fa innahu yujadu ikhtilatul ansabi aidan, shi ma sakamakon zinan ana samun cakuduwan dangantaka saboda haka. Wa ifsadul mar'ati masuna, kuma matan nan da take tsararriya katangaggiya ya zo ya bata ta. Wa ta'riduha lil talafi wal fasad, kuma ya tallata ta zuwa ga wato taɓewa ko lalacewa, wal fasad, da kuma banna. Shikenan sakamakon yayi zina da ita, ya riga ya rusa mutuncin, ya cire kunyan nan, ya cire kimar da take da shi da darajar da take da ita. Wa fi hadhihi al-kabira, a wannan laifi mai girma, kharabud duniya wa dini, ake samun rushewar duniya da kuma rushewar addini. Wa in umiratil qubur fil barzakh, idan ya zamanto cewa kaburbura wato an tabbatar da su a can rayuwar barzakh, wan naru fil akhirah, da kuma wuta cikin lahira, Fa kan fi zina, to su da yawa da misali cikin zina, min istihlal muharramat, halatta abubuwan da aka haramta, wa fawati huquq, kuma haƙoƙi su tozarta, wuqu'i mazalim, kuma zalunci masu yawa su auku. Min khasiyatihi, daga cikin abin da suka keɓanci zina, annahu yujibul faqra, zina tana wajabta talauci, ko da ba physically ba, tana wajabta talauci. Tunda aka ce tana wajabta talauci, to abun kiyaya ne, ba wai sai lalle ka zo ka tsiyace baka da kuɗi ne ka zama talakan ba. Wa yuqassiru al-umur, kuma zina tana sa rayuwa ta zamanto mara tsawo. Wannan ma kowa zai iya ganewa. Mun gane ai ko? Sakamakon zina sai rayuwa ta zamanto gajera. Zina na kawo haka. Ma'ana in zina ta yawa, to za a samu mace-mace zai yawa sakamakon yin zinan. Wa yaksu sahibahu sawadal wajhi, kuma mai yin zina, zinan za ta lulluɓe fuskar shi da baki. Ba sai lalle ka ga fuskar shi ta baki ba, a akwai wani baki da za ta sa mishi, wani tambari ne da zai zama yana tare da shi. Wa thawbal maqti bainan nas, za ta yi mai kuma tufafi na kiyayya a tsakanin mutane, zai zama abin ƙi a cikin mutane. Wa min khasiyatihi aidan, yana daga cikin abin da yake banci zina har ila yau, annahu yushattitul qalba, zinan tana wato tana kace-kace da zuciya. Wa yumriduhu, tana sama zuciya ciwo, in lam yumitu, in ma bata kashe zuciyan ba. Wa yajlibul hamma, tana jawo damuwa, wal huzn, da bakin ciki, wal khawf, da tsoro. Wa yubaidu sahibahu min al malak, kuma tana nisanta mai daga mala'ikan rahama. Wa yuqarribuhu min ash-shaytan, kuma tana nisanta, tana kusantar da mai zuwa ga shaytan. Falaysa ba'da mafsadatil qatl a'zama min mafsadatihi, bayan banna irin ta kisa babu abin da ya kai bannan zina. Wali hada, saboda haka ne shuri'a fihi al-qatl, aka shar'anta cewa daga cikin hukuncin shi ayi kisa, ala ashna'il wujuhi, akan mafi munin fuskoki, wa afhashiha, da mafi dai ɓaci, wa as'abiha, da kuma mafi wahala, ta inda za a yi mai ruwan duwatsu. Mun gane ai ko? Walau balagha al-abdu, inda ya iske bawa, anna imra'atahu, matar shi, aw hurmatahu, ko kuma wato alfarmashi, qutilat, an kashe ta, kana ashala alaihi, yafi mai sauƙi, min an yablughahu annaha zanat, da labari ya iske shi cewa an yi zina da ita. Labari ya iske mutum cewa matar shi zina aka yi da ita, to abin da zai fi mishi sauƙi, gara labari ya iske shi cewa kashe ta aka yi, in dai ba mutuwa zuciya ta yi ba. Mun gane ko? In dai ba mutuwa ce zuciya ta yi ba, na inda mace za ta ce don ka a kashe ta, ita ta zaɓi yanzu a yi zina da ita a bata a raye. Ta ce kawai don ka a kashe ta a yi haƙuri, me kake buƙata? Ba dai zinan kake so ba, na yadda zo kai zinan da ni ne a bani da na a raye. Wallahi gara a kashe ta ya fi mata sauƙi da wannan zinar da za a yi da ita. Domin aka yi wannan zinar da ita har ta mutu tana cikin wannan damuwa. In ko kisa ne, ta riga ta mutu nan take shi kenan. To ya fi da a yi zina da ita a ce na ya kai ga abata. Shi yasa fa manzon Allah yake cewa man qutila duna alihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana mai yunkurin kare iyalin shi, yayi shahada. Wani ya zo ya ce zai kwanta da matarka, to kai kokowa da shi na ka kashe shi ko shi ya kashe ka, ya fi maka da ka ce ka tsaya kana kallo ya lalata da ita kuma ka zo ku ci gaba da zaman aure tare da ita. Amma da yake zuciya ta mutu, shi yasa mutane da yawa sai suke yadda su ce ai abin da ya fi dai a rayuwar ya fi, a dai rayu ya fi a mutu. Shi yasa sai mutane sai suke yadda da irin wannan wulakanci. Allah madaukin sarki ya kare mu. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi.
Alaikum salam.
Ana kamar su wayannan masu kame-kame ɗin nan, ya mutum zai kafa
Su ai masu kama kame?
irin nan dajin nan, masu kidnapping ɗin, sai su tilasta su ce a yi zina a mace su iyalan mutum haka misali.
Eh. Eh, shi ne din na gaya maka ai. Ai na riga na ba da amsa duk ga magana ta.
Shi ma za ka jajircewa sai da a kashe shi hana.
Eh, mutum sai ya jajirce a kan cewa zai yi hana.
Gara a kashe, eh, gara a kashe ka.
Eh, ƙwarai da gaske ya fi sauƙi.
Eh, ko a gurin su ne.
Eh, mutum ya jajirce ya tsaya tsaye ne shi wannan aikin babu wanda ya isa yi.
Eh.
Kana ma iya karanci ce na rantse da Allah babu wanda ya isa da ya kwanta da ita kwanciya dai da aka sani, na rantse da Allah babu wanda zai yi. Babu mamaki kai a wurin Allah kana daga cikin wanda in kai rantsuwa sai Allah ya barantar da rantsuwarka. Yanzu wani lokaci muke ciki? Ba muna cikin lokacin hunturu ba ne? To akwai wanda yake lau a ƙasa ma'ar Allah la abarra, inda zai rantsuwa ga Allah sai Allah ya barantar da shi. Kamar ya ce na rantse da Allah yau sai an yi ruwan sama, misali nake badawa, to sai Allah ya hana shi yin kafara, kaga ruwan ya sauka. To maimakon irin wannan sai mutum ya jajirce ya ce na rantse da Allah babu wanda zai shafe ta da cutarwa, don Allah ya so sai ya zama sai ya tsare ta din hakan bai samu ba. Amma ba a ce ba me kuke so duk yi mana mu je mu ƙyale da ku kashe. Zuciya ta mutu. Ai abin da kaga ake yi din zuciya ce ta mutu, shi yasa kaga ake yin haka din da ake yi. Zuciya ce ta mutu, shi yasa kaga duk din ake yi. Zuciya ta mutu ne. Inda za a gane zuciya ta mutu, wani zubin akan ban mutum biyu su yi gadi, yara ƙanana wanda ba su kai shekara 20 ba, a bar su da bindigar su gadin mutum 100. Zuciya ta mutu. Shine abin da zai bayyana gare ka, matattar zuciya ce, zuciya ta mutu.
An sa mana tsaro.
Akwai wanda aka ba mu labari lokacin mun je Abuja, sai wani ke magana aka ce ashe ya daɗe yana fitowa ₦3,000 ta gagare bai da ita. Suka fito sai tsautsayi ya kai aka kama shi. Da aka kama shi sai aka ce kowanne a cikin su ya ba da miliyan 3. Su uku ne aka kama su. Shikenan sai shi yake yin magana sai ke cewa, sai ce kaga abin mamaki, wato wannan jaraba kenan ta Allah, wallahi ₦3,000 aka nema a wurina, amma na sun gagara, yau kusan kwana nawa ina neman su ban samu ba, yau gashi na fito an kama ni yanzu miliyan 3 aka ce, ina za a iya samu su? To shine shi ɗaya daga cikin kidnappers ɗin, ba kowa fa a wurin, shi kaɗai da wuƙa a hannun shi. Sai yake ce musu me kake cewa? Sai ya faɗa dan a tausaya, ya ɗauka masu tausayin ne. Sai ya danne shi da a gabansu, ya yanka shi, ya feɗe naman shi a gabansu. Kaga zuciya ta mutu. Suna kallo shi wanda aka yi abin a gaban shi ke ba mu labari. Ya danne sai ya yanka, ya gunduwa gunduwa da naman shi. Sai duk suka miƙa waya suka ce za mu kawo kuɗi. To yawanci daga gani zuciya ce ta mutu. Kuma su masu yi ɗin ai sun karanta, ba cikin mutane suke ba, ai sun san halinmu ne da irin yadda muke da matacciyar zuciya, shi yasa wannan abun ya ci gaba suke yi a haka. Amma da za a ce akwai jarinta, da akwai jarinta da abun bai kai ga yana faruwa haka ba. Kun fahimta ai ko? To duk suna daga cikin dalili. In aka ta kawo wannan za a ta kawo misali. Akwai wani da yake gaya mana yake cewa shi ɗan uwan shi inda yana raye a yanzu ya kai kusan kamar shekara 70, amma da faruwar wani abin zai kai shekara 3 yanzu. Ya tafi a nan Kaduna ne ma, ya tafi gona, dama yana gona yana noma. Sai yake faɗi ya ce shi duk sanda aka fi kama shi ba zai yarda a sayar da gidan shi a fanso shi ba, ko a ba da wani kuɗi ba zai yarda ba. Duk yadda za a yi ya cije sai dai a kashe shi. Sai kuwa aka samu tsautsayi aka kama su shi da wani ɗan gwari. Shi ɗan gwarin matashi, shi kuma wannan dattijo. Sai aka bar mutum ɗaya na gadin su. Lange-lange dai yunwa ta cinye shi, amma ga bindiga a hannun shi. Shi kenan da ya tashi sai ya murɗe yaron nan da ke riƙe da bindiga, ya ce zo ka fizge mu kashe shi mu tafi. Sai kawai wannan bayan ya murɗe shi sai ya taka da gudu shi ya tsira. Sai zo yake ba su labari ya bar ɗan uwanku yana can a daji. Abin da ya zo yake ba da labari kenan. To kaga da ma sun sani ai da su kansu, dan dai sharri bai da kyau ne, da mu a cikin yan uwan sai mu kai shi Wannan a kai shi kotu mu ce muna tuhuman shi ya kama ɗan uwanmu ya kai ma kidnappers. Dan labarin da ya zo ke ba mu labari kenan. Da sai a mai wannan, sai dai da yake ba da kyau. To kalla abun nan ya gudu. To kaga ya aka yi shi dai abin da ya zo ya labari kenan. Su kuma kwana da kwanaki shiru shiru, sai suka fahimci cewa to babu mamaki sun dawo suka tarar da su a irin haka, suka zo su suka mai mummunan kisa, aka kashe shi a ƙarshe. Gawar da ba a samu ba kenan. To duk kaga me ke kawa? Mutuwar zuciya. Da ita ce ke kawo wannan. Yawwa, duk ita ce. Shi yasa kaga an ci gaba da yi na abubuwan da ake yi da amma sanda mutane suka farga, suka farka, to za a daina yi. Mutane suka farga, suka tsaya, suka kwaci kansu, to za a daina yi. Ta inda mutum zuciya ta bushe, ya nuna bai jin tsoron mutuwar dama menene a ciki? Aini damuwa ta a ce ni na kashe wani, tunda dai ba ni na kashe wani ta hanyar zalunci ba, ni ne, to zan kwaci rayuwa na har ƙarshen jinin da zai ɗiga a jikina. To haka za ka ga abu yake. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, da tsare mu. Ba kira sallah.